Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Fiye da manoma 43 ne 'yan ƙungiyar Boko Haram ta yi wa yankan rago a ƙauyen Kusheri a ƙaramar hukumar Jere da ke jihar Borno ranar Asabar 28 ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Muna roƙon ku masoya wannan tasha tamu mai albarka, idan wannan shi ne karonku na farko, da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar sanarwa domin sanar da ku sababbin labaranmu a koda yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne muka samu labarin yadda 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi wa 'yan uwa musulmai mazauna jihar Borno yankan rago. Su dai waɗannan bayin Allah sun kasance manoma ne masu neman abin da za su rufa wa kansu asiri da na iyalansu. Yayin da ba zato ba tsammani 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi musu dirar mikiya domin su kashe su ɗaya bayan ɗaya. Wannan lamari dai ya faru ne a wani ƙauye da ke kusa da yankin na jihar Borno. Majiyarmu ta wannan tasha mai suna Hausa Top News ta samu gaskiyar labarin ne daga babban shafin sada zumunta na Isiyaku.com. Yanzu haka dai an yi wa mutanen 43 sutura waɗanda ƙungiyar ta Boko Haram suka yi wa yankan rago kamar yadda kuke gani. Wanda yanzu haka mazauna ƙauyen suka firgita domin ganin yadda aka yi wa 'yan uwan nasu yankan rago, suka nuna kan ba za su zauna ba a garin domin ba su san me zai ƙara biyowa baya ba nan gaba. Wanda a nasu tunanin sun ce ba su san mene ne suka yi wa ƙungiyar ta Boko Haram ba haka ta hana su irin take gana musu irin wannan azaba, sannan ta hana su zaman lafiya. Yanzu haka dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika ta'aziyyar bayar da haƙuri ga 'yan uwan mamatan kan wannan lamari da ya faru, yadda shugaban ya nuna ɓacin ransa sosai kan wannan abin da ya faru da su. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka. Za ku ci gaba da samun labarai da zarar mun ɗora.